Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yada shirye-shiryen mu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyar ƙayatattun shirye-shiryen mu akan shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter da kuma Instagram. Haka kuma akwai manhajar mu ta YouTube da kuke iya shiga don kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya. Yau dai rana ce ta Talata, 30 daidai ga watan Mayu na wannan shekara ta miladiya, wacce kuma ta dace da 9 ga watan Zulkida, watan 11 na hijira 1444. To a cikin wannan shiri, kamar yadda kuka sani, wanda ni Umar Muhammad Gombe zan jagoranta, mukan gayyato tare da lalubo muku fitattu kuma masana kan al'amura daban-daban a Najeriya da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, har ma da kasuwanci, noma da makamantansu, domin ilmantarwa da faɗakarwa har ma da nishadantar da ku masu kallon mu a lokuta daban-daban. To a yanzu daidai lokacin da aka shiga wani ko aka buɗe sabon babi na siyasar Najeriya, wanda a jiya rana 29 ga wata tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa mulki ga sabon shugaba, wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, a matsayin sabon shugaban ƙasa, wanda kuma ya fara da waɗansu batutuwa da har yanzu suke tada ƙura a farfajiyar siyasar Najeriya, ga kuma rigingimun shugabanci a majalisa ta 10. Za mu taɓo kuma waɗansu jihohi domin jin irin wato wainar da ake toyawa, wanda kuma kafin in gabatar da bakon namu na yau, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai ku ji bakon namu, kuma sai mu tsunduma cikin wato wannan batu da za mu tattauna a yau. Kada ku matsa daga akwatin talabijin ɗinku, ga mu nan tafe, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 0.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan takaitaccen hutu da muka tafi. To kafin tafiya hutun na gaya muku cewa kai tsaye a yanzu haka muna tare da bakon namu a cikin ɗakin watsa shirye-shiryenmu, wato matashin ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Sani Muhammad Kumo, wanda aka fi sani da Sanin Kumo, wanda kuma an san shi dai misali ya fice musamman a siyasar a ɓangaren gidan Danjuma Goje a farfajiyar siyasar APC da ma waɗansu wato a maganganu ko siyasa na ta Najeriya ɗin baki ɗaya. To a daidai wannan gaba sai mu ce bari mu yi maraba da wato barka da shigo a cikin wannan shiri.
Na godiya, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masha Allah. A kayi fice, akwai dai batutuwan da ya kamata mu fara da su, musamman na rantsar da sabon shugaban kasa, amma kafin mu kai ga wannan, kayi fice a kan siyasar gidan Sanata Danjuma Goje. Me yasa ka ɗauki wannan matsaya? Me yasa ma kake goyon bayan shi Danjuma Goje?
So bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ba mu dama, ya ba mu lokaci, ya kuma albarkace mu yau Sanin Kumo da ziyarar Kaftan TV.
Kwarai, na masha Allah.
So na godiya gaskiya sosai.
Masha Allah.
Na godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Kuma wato idan aka ce me yasa nake bin siyasan gidan wato distinguished senator Alhaji Muhammad Danjuma Goje, ina ganin kaman labarin da yawa sosai.
Zai yi tsawo, eh.
Zai tsawo sosai, amma sai dai to cut the story short.
Eh, sai a takaita.
A matsayina na ɗan jihar Gombe daga karamar hukumar Akko, na san wato kai ma ba za ka mance ba, kuma al'ummar jihar Gombe ba za su mance a lokacin da distinguished ya zamto wato ƙaramin ministan wutar lantarki a Najeriya ba. Kuma ina da yaƙinin cewar dukkan wanda yake daga wannan jiha, especially ina magana akan local government da na fito, kowa ya san irin halin da muke ciki a wancan lokacin. Matakin farko kenan. Bacin zamansa, muna da yaƙinin da warayayyu da waɗanda aka gaya musu sun san cewa mun samu ƙarshen wannan matsala ta wutar lantarki tun a wancan lokacin a wannan jiha tamu. Abu na biyu, distinguished senator ya zama gwamnan jihar Gombe. Na sha faɗin ana jera durruka a ƙofar gidajen mutane ne a da ana ɗebo ruwa kowane iri, komai ƙazantarsa, komai dattinsa, haka ake zuba mana muke sha da mu da iyayenmu. Haka zalika ni Sani Kuma da nake zaune a nan, a wancan lokaci ina iya ɗaukan abun ɗiban ruwa in tafiya mai mugun nisa zuwa wani kwari da ake ce da shi Joro Tukur a garinmu, In iya ɗebo ruwan ɗauka a kaina in kawo mahaifana a wancan lokacin. Ni da kaina na yin wannan abin. Sannan kuma kasancewansa a matsayin gwamnan jihar Gombe, wannan ma ya zama tarihi. So zan ci gaba da gaya maka irin abubuwan da
har zuwa shigowansa zauren majalisa.
Yawa, zuwa shigowansa zauren majalisa. So wato wanda bai ƙyale ko bai kamata ku ƙyale shi ba. Wato kuma kada a manta da wanda ya gina alkhairi wa al'umma. Ina da yaƙinin cewar idan ba ku manta ba, Allah zai ci gaba da kawo muku irinsa irinsa wanda su jibanci lamarin ku, wataƙila ko lamarin 'ya'yan ku, jikokin ku idan ku kun gabata. So Danjuma Goje ya cancanci a goya masa baya. Haka zalika kuma ni in ka ambace ni a matsayin dan siyasan gidan Danjuma Goje kawai a jihar Gombe, bana jin wani abu, domin dama a hakan na ɗauka, ba wani abu ba.
To kasancewar akwai takun saƙa tsakanin shi Sanata Danjuma Goje, wanda za a iya cewa shine dai uban ko jagorar siyasa ɗin na jihar Gombe, akwai takun saƙa tsakaninsa da shi gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa, wanda ake ganin yaransa ne, ba ma ake gani ba, yaransa ne da ya masa kwamishina har na tsawon shekara 8. Amma wannan saɓani ana zargin ko mabiya da shi gwamna ɗin da mabiya shi Sanata Danjuma Goje kuke rura wannan wutar, alhalin su ba su samu saɓani ba. Me ya gaskiyan wannan lamarin?
Wato ba haka ba ne ba. Hasali dai yanzu distinguished senator, kamar da kace kamar uba, ba kama ba ne ba a jihar Gombe, wato uban siyasar jihar Gombe ne. Domin yanzu Gombe kudu da arewa, gabas da yammanta, babu wanda ya fi distinguished senator a yanzu. Dukkan wanda yake siyasa a jihar Gombe yanzu sai dai yana bin sa ne, yana ƙasa da shi ne. Sannan wato batun rura wuta kuma, kullum abin da nake faɗi cewa shine mutum biyu ba za su taɓa yin faɗa ba matuƙar guda ɗaya bai yadda ba. So distinguished senator bai amince a yi faɗan ba, kuma bai taɓa mai da martani akan a yi rigimar ba. Hayaniyar mai girma gwamnan muke ji a koda yaushe.
Hayaniya kamar
Hayaniya, maganganu iri-iri, irin wanda bai kamata a ce shugaba suna fita daga bakinsa ba. Domin ina faɗi kullum cewa shine su suna koyar da tarbiyya ne, su gane cewar ana koyan tarbiyya a wurinsu. Yanzu yau idan da ni da nake bin gidan Danjuma Goje, inda distinguished senator ɗore-ɗoren ashar yake, in na zauna nan shi zan yi maka.
Gaskiya ne.
Yau so saboda haka akwai buƙatar shugabanni su gane, ko mai girma gwamnan Gombe ya fahimci cewar fa yana koyar da wata tarbiyya wacce fa ba tabbata muka zo mu yi a wannan duniyar ba. Idan fa ya wanzar da irin wannan tarbiyyar, waɗanda suka gaje shi ko suka biyo shi suka ci gaba da irinta a lokacin da shi ya koma ga ubangijinsa, so akwai buƙatar fa mai girma gwamna ya koma ga hayyacinsa, ya gane akwai lada mai gudana, akwai zunubi mai gudana.
To duk za a bashi wannan.
Gaskiya ne wannan. So saboda haka wato babu wani abin da masu goyon baya suke kaiwa suke kawa wajen ganin sai sun rura wannan wutar rigima tsakanin distinguished senator Alhaji Muhammad Danjuma Goje, domin yana cikin ɗakin da distinguished senator ya magana a ranar Juma'a a kashe garin zaɓe. Kuma har ga Allah ina na Ubangiji ya tsaye da ni, zan maimaita abin da ya faɗi a wannan lokacin. Kuma bai yi amfani da ɗan midiya mutum guda ɗaya don ya ɗauki muryarsa ko ya naɗi muryar wani a wurin ba. Kuma hakan sai bai sa wato ya yi amfani da wasu kalaman ɓatanci ko da munanan maganganu ba, tunda an ce kada kowa ma ya ɗauki abin da aka zo a faɗa a nan. So kaga in aka ce kar kowa ya ɗauki abin da aka zo faɗi, to ina tunanin cewa kamar kaga za a baje kolin zage-zage kenan, ko a faɗa maganganu da aka ga dama a yi yadda ake so. To sai zamto ba ma shi ba ne ba kwata-kwata. The only thing kawai an tsara yadda za a yi, wuri kaza a yi kaza, wuri kaza a yi kaza, wuri kaza, shikenan ya koma ya zama sa, babu abin da ya ce.
Amma sau da yawa gwamna yana bugun ƙirji cewa shi Danjuma Goje ne bai son zaman lafiya a jihar Gombe, shi kuma ƙoƙarinsa ya wanzar da zaman lafiya. Har ma akwai artabun da ta taba faruwa a filin sauka da tashin jiragen sama na Gombe da makamantansu da sauransu, wanda wannan rigima ne da shi gwamnan yake ganin cewa ai shi sanata ne, bai da gaskiya a cikin lamarin.
To kasan akwai irin amsan da idan aka ba da kai tsaye tana karyata wadda ya faɗi irin wannan zance ɗin.
To wace irin amsa?
Wato a wannan lokacin da wannan abin ya faru, ni bana Najeriya sanda wannan abin ya faru, amma ina biye, ina Dubai. Ba Najeriya, ina gani. Daga cikin waɗanda suke PDP suke adawa da distinguished senator Danjuma Goje sosai daga gidan wato Talban Gombe Ibrahim Hassan Dankwambo, Sai na ga ɗaya daga cikinsu a tsakiyar titi ya ɗaga hannayensa biyu sama a cikin hoton masu taron Danjuma Goje. Sai abin ya bani mamakin cewa me kawo wannan kuma? Sai na yi ƙoƙarin same shi a waya a lokacin, me ya faru, ya na ganka kaza kaza? Ya ce a'a, sun fito su yi Baba Solidarity a lokacin ya ɗauki saboda an tare shi, an hana shi ya shiga jihar, ya shigo cikin garin Gombe.
Kawo ɗauki
Kuma a daidai wannan lokacin an ga wasu daga cikin mukarraban gwamnati, an ga wani daga cikin wanda yake raka gwamna din da sauransu, abubuwa daban-daban sun faru wanda idan da ba a tura waɗannan su tare shi ba, da zai zo ya shiga cikin gidansa, wataƙila ma babu wanda ya san ya zo. Kuma ta ya za a yi ka ce mutumin da gidansa a nan fa yake, sannan kuma shi mafa gwamna ne a wannan garin, ya yi gwamna, kuma har ya koma ga ubangijinsa fa magoya bayansa ba ƙariya da su ba. Domin mun muna gina aƙida ce irin wacce ta bayan ran mai girma Distinguished Senator Alhaji Mahmud Danjuma Goje, irin ta muke ginawa, irin ta muke so a ci gaba da yi. Kuma abin da nake so mutane su fahimta ko shugabanni su gane cewa shine idan yanzu ni Sani Muhammad Kumo gwamna ne, to kaga yanzu shekara na dan 40 da dan wani abu kenan. So ba zai yiwu a ce kuma ka san in ka same ni da shekara 65 ya zamto irin wannan magana ce zan yi maka ita a nan wurin ba. So wannan ya kamata mutane su dinga yin nazari suna fahimta akan shi. Akwai lokacin da ina da zafi, saboda a wannan lokacin ina da ƙarfi da sauran ƙuruciya ta tare da ni. Akwai kuma shekarun girma wanda idan har mutum ya girma shi sai a ce dattijo. That's the reason da yasa sai a ɗauko mai ƙaramin shekaru, yaro wanda yake da halin dattaku, sai a ce wannan yaron ai dattijo ne. So ba a so abin da zan zo na faɗi a nan ba shi in ka ajiye ni a nan ina raye 65 years ko 70 years zan zo in gaya maka ba.
Lallai sai an samu bambanci.
Ya kamata a samu bambanci. To wannan bambancin ya bayyana kai tsaye a wurin jagoran mu Distinguished Senator Alhaji Muhammad Danjuma Goje. Dan adam ne kamar kowa, kuma ajizi ne, kuma bai fi ƙarfi a aikata laifi ba, bai fi ƙarfin saba ubangiji ba. Amma dukkan wanda yake rayuwa, abin da yake ƙoƙarin ya karkare da shi shine mai ya gama lafiya, ya kuma yi ban kwana da wasu kurakurai idan ya aikata su a baya rayuwarsa.
Haka ne.
So mun tabbatar ba akan wannan ƙaramin distinguished senator yake ba, sai dai wanda yake gwamnan da shi ya manta da alkhairin da mai girma distinguished senator ya masa na mai da shi kwamishinan kuɗi. Na taɓa faɗi a jihar Gombe a Progress TV cewar wato in dai ba lalaci ba, ina ga wanda aka kama hannun shi aka zagaya da shi for the whole Gombe State, aka zo mutumin yana tsayawa, Danjuma Goje yana faɗin waye kai, amanarka, yadda ya da kai, yadda ka riƙe wannan asusun kuɗin A jiha da komai ya gamsar da al'ummar jihar Gombe domin su zaɓe ka.
jiha.
To ina tunanin cewar ai babu bukatan a karo na biyu idan kana nema. A wancan lokacin sunanka baka zama gwamna ba, a lokacin da aka dawo karo na biyu kuma sunanka gwamna, wanda kake da fawa, kake da immunity na gwamna, kake da ƙarfin tattalin arziki, kake da ƙarfin komai da zaka iya nema wa kanka zaɓe. To ina ganin in Goje ya ce ya koma gefe ma ba zai ba, sai ka ce ku bar shi ya je ya huta, ai yayi mana.
Amma ba suka ba.
Ba suka ba, ba zagi ba, ba cin mutunci ba, ba kiran iyaye daga ciki ba. That's the reason da yasa na ce su shugabanni ne tarbiyya fa suke koyarwa. Saboda akwai yanzu irin mu wadda in na ga ka zagi Goje, in na ga dama sai in je in yi maka kwatankwacin irin abin da kai masa, sai in ce in ka kama ni ka daddatsa ni. Saboda me? Saboda amma idan mai shekaru na ne fa, sorry, mai shekarun distinguished senator ne fa, kaga ba zai faɗi abin da zan faɗa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba zai je ya zagin ba, zai zo ce a kama shi a kashe shi ba.
Tabbas.
Saboda girma. So wannan shine abin da ni na fahimta a dangane da wannan wutar da kake faɗi ake ruruwa, duk da dai fa mai yin faɗan fa gwamnan Gombe ne.
Shi kaɗai ke
Shi kaɗai fa yake yin faɗan.
To in shi kaɗai ne, yanzu dai za mu iya cewa ta faru ta ƙare, tunda an ma kore shi a jam'iyyar, duk da na ga ita uwar jam'iyya ta fito ta ce ta ajiye wannan takarda a gefe har sai ta yi bincike ta gano musabbabin. Ana dai zargin cewa sanata ya yi antifati. Me matsayin ku akan antifati ne?
To idan aka ce antifati, kowa ya san abin da ake nufi da cewa shine wato kaman kana wannan fatin ta A kenan, sai ka je ka baiwa fatin ba gudunmawa ko sai ta ci zaɓe.
Haka ne.
Shine ake to alƙaluman lissafin zaɓe, wato nambobi ne waɗanda ake ƙirga su.
No.
Kuma idan an tashi ana ƙirga su, kowanne akwati ana iya sanin cewar wane ne ya ci zaɓe. Kuma jam'iyyar APC da mai girma gwamnan Gombe yake cikinta, Tana shugabantar da gwamna ne a jiha akan 'yan wannan party ɗin. Sannan abu na biyu, distinguished Senator Alhaji Mahmud Danjuma Goje wakilin ƙananan hukumomi ne guda biyu a jihar Gombe. Means that Akko Local Government ya Yamaltu Deba.
Da
Gwamna Muhammadu Inuwa gwamnan jihar Gombe ne baki ɗaya. Saboda haka idan ina faɗi kullum, in PDP ta ci jihar Gombe, between Senator Goje da Gwamna Muhammadu Inuwa, wane ne aka kada?
Idan PDP ta ci jihar
Ta ci jihar Gombe, wane ne aka kada tsakanin Gwamna Muhammadu Inuwa da Sanata distinguished Senator Alhaji Muhammadu Danjuma Goje?
To.
Da sanata mai wakiltar ƙananan hukumomi guda biyu da wanda ke wakiltar jihar baki ɗaya.
da wanda yake wakiltar 11. Gaskiya ne.
Wane ne aka kada?
Lallai gwamna kenan.
So sai mu koma kuma kowa rumfan zaɓen da kowa yake. Wannan sai a ce wannan ne mazaɓar distinguished senator, inda yake polling unit ɗinsa, inda yake zuwa ya dangwala zaɓensa, da inda mai girma gwamna yake.
Eh, to ai an ruwaito cewa jam'iyyar PDP ce ta lashe a rumfar zaɓensa shi distinguished senator.
Waye ne ya ruwaito?
To haka aka ce.
Eh, to haka aka ce. Babu.
Ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne.
To.
Yawa, to saboda haka mu abin da muka sani cewa shine distinguished senator ya kawo mazaɓan shi ma jam'iyyar APC. Sannan kuma ina faɗin sabon yankan rake a zaɓen shugaban ƙasa.
Zaɓen shugaban ƙasa kenan ko?
A cikin gwamnoni ma akwai sababbin yankan rake. Ni ƙaramin yaro ne, na sani ilimi na bai yi yawa ba, amma ina da zurfin fahimta da tunani da hangen nesa. Kuma ina iya ga ina akwai bukatan mutane su kalli alaƙar da take tsakanin distinguished senator da wato shugaban ƙasan yau, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A tenuwarsa ta biyu, Danjuma Goje gwamna ne. Sun tafi a tare, sun yi ayyuka tare da shi, suna abota, suna mu'amala. Saboda haka mun tabbatar da cewar distinguished senator yana bayan goyon bayan Asiwaju 100%. Haka kuma mataimakin wato shugaban ƙasa na yanzu, Kashim Shettima, shi ma ya tabbatar da cewar yaya gudunmawan distinguished senator yake, dan har na iya tuna wata rana yana zolayansa, yana cewa shi babarbare ne wadda baya ɓoye barbarcinsa, ba kaman Goje ba da je ɓoye a cikin Fulani.
Oh, to.
So kagan So wannan duka.
Lalle. Wato kana nufin shi sanata ya ma fi kusa da Asiwaju fiye da Gwamna Inuwa Yahaya?
Warai da gaske.
To.
Warai da gaske.
To ina gizo ke sakar? Ta ina aka samu waɗannan alkaluma da rudanin ne har ta kai ga watakila za a ce ward na karamar hukumar na yankin wato Kashere sun kori shi Sanata Danjuma Goje?
Wato kasan idan aka ɗauka cewa gwamnati ta barazana ce ta cin mutuncin mutane, ta tilasta su su yi abin da ba su yi niyya ba, to abin fa ina fada kalmar da nake faɗi kullum ita ce wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Saboda haka wannan abin da kake gani, Ubangiji shine mai warware kullin masu kulle-kulle, kuma shi ke kunce dukkan makircin masu makirci. So babu dalilin da zai zamto a ce abin da ya sa na gaya maka wannan, Ubangiji ta'ala ne ya faɗi cewa shine wato ban mu nema ba, ba mu sa a rai ba, ba mu ce mun biya kuɗi ba, sai muka jiyo amon mai girma gwamnan jihar mu da maganganu iri-iri a gab da za a zaɓe shi.
Kamar waɗanne za ka iya ba mu misali watakila cikin maganganu in za su iya faɗuwa?
Eh, wanda za su iya faɗuwa akwai a wurin Gombe ta Arewa. So a wurin Gombe ta Arewa mun ji mai girma gwamna yana kai kara wajen wani mutumi a can, yana faɗin cewa hankalin distinguished senator ɗin ya koma wajen wato mai lantarki. Sannan yana faɗin which is kuma mai lantarki ɗan jihar Gombe ne, kuma shi ma yaro ne a wurin distinguished senator. Kuma a kowane party kake, distinguished senator uba ne, zaka iya zuwa an ka neman gwamna ka zo wurin sa.
Amma wasu na ganin akan iya haɗa murya a irin yadda yau ci gaban zamani da waye waye.
Kuma maka fatan alkhairi. Yanzu kana nufi an haɗa murya
A wai ba ina nufi, watakila wasu suna don na ga akwai wanda suka yi inkarin cewa haɗa.
Duk wanda ya inkari, zan faɗi abu guda ɗaya, idan ya isa ya fito ya yi. Duk wanda ya inkari, duk wanda ya ce ba muryar gwamna ba ne, da yake maganan ya kawo report Report in the sense that a wurin malamin shi cewar hankalin distinguished senator ya koma wurin mai lantarki, ga ɗan takarar shugaban kasa ma zai zo, ga kaza kaza, malam ga abin da ake da buƙata, ga kaza.
ba murya hankalin
Har malam yake faɗi a cikin ayyukansa ya ga suna a wani Gombe ta Arewa ya gifta. Ya gifta. So ni zan faɗi wani abu guda ɗaya. Ni Sani, ni musulmi ne kuma magilanci. So abin da sa na ce ni musulmi ko magilanci, ina so mutum ya tabbatar da cewar fa ni ina da hankali, sannan kuma na san girman Allah. Saboda haka abin da zan ce shine, duk wanda ya ce zo ya ce ya rantse da Allah da ya halicce shi ba muryar mai girma gwamnan jihar Gombe ba ne wannan. Ni kuma Sani Muhammad kuma na ce na rantse da Allah da ya halicce ni, muryan gwamna Muhammadu Inuwa ne wannan.
A wannan murya.
A wannan muryan. Idan akwai wanda ya sa, wato hukuncin ba ni zan yi ba a nan, na bar Ubangiji ne. Yawa, in ka ga dama ka zo ka yi dan kana son ka samu abinci a wurinsa, wannan za ka
To amma sharaɗin dole sai rantsuwan ne kawai, dan na san da wuya wani ya fito ya rantsa.
To me yasa ni na yadda na ɗora kaina an haka ne? Ni ba na son kaina ne?
To Alhaji Sani, bari mu numfa, za mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga nan kuma mu yiwo a wato Najeriya ta tsakiya, mu ga yadda sabon shugaban ƙasa ya kama aiki da ma dambarwar majalisa ta 10 da ake ciki. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa Alhaji Sani Muhammad Kumo, wanda muke tattaunawa akan wasu rigingimu na siyasar jihar Gombe a daidai wannan gaba. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kada ku sha'afa dai kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke tattaunawa da matashin ɗan siyasa Alhaji Sani Muhammad Kumo, wanda aka fi sani da Sanin Kumo na gidan a Sanata Danjuma Goje. To Alhaji Sani, barkamu da dawa.
To masha Allah.
To a jihar Gombe ɗin, kafin mu dawo, akwai matsaloli da ake ganin cewa shi distinguished senator da gwamna suna samun saɓani saboda akwai ayyukan da ya kamata a ce na gwamnatin jiha ne, amma sai shi sanata ya zo ya yi shishigi Akan waɗannan al'amura wanda kuma Kamar wasu, kamar irin maganar taki da maganar tallafi da wasu abubuwa da ake ganin watakila kafin gwamna ya yi sai ya yi maza ya riga shi.
Kamar waɗanne irin aiki kenan?
To kamar ana tunanin irin waɗannan abubuwan ne suke haddasa matsala tsakanin.
Da ka faɗi wannan abin, na ji daga wani, amma dama sunansa ya yi daidai da abin da yake faɗi.
To.
Domin a jihohi da dama, idan ka ce a gaya maka me ake nufi da gara, akasarin mutane akwai fassarar da za su yi maka yawa. Saboda haka mai magana sunan shi Gara Gombe.
Amma wannan ai kamar yare
Eh, to koma menene dai yare, in yaren Igala ne ba gara bane ba. So su ma ka gaya musu gara, kamar ka zage su ne.
To.
So Igala ne asali daga Kogi ba.
Jihar Kogi.
So ba gara ba ne ba. Amma dai wani na je Gara Gombe yana faɗin laifuffukan Danjuma Goje, kuma yana faɗin cewa gwamnatin jihar Gombe tana kawo keke napep da fertilizer, tana badawa bashi wa 'yan jiha, amma ga Sanata Danjuma Goje yana zuwa yana siyowa yana raba mutane kyauta. Sai mu koma baya, sai na ce da kai ƙananan hukumomi guda biyu ke wakilta, sannan kuma wannan kuma shi gwamnan jihar Gombe ne baki ɗaya. Kuma Hausawa sun ce da kai da kaya duka mallakar wuya ne. Da Danjuma Goje da waɗanda Danjuma Goje yake ba su wannan kyautan wannan abubuwa ɗin, dukansu 'yan ina ne?
Yan jihar Gombe.
Dukansu 'yan jihar Gombe ne. Sannan kuma wato abinda na fahimci wannan gara ɗin bai fahimta ba, wato kuɗin baitul malin jihar Gombe ba kuɗin mai girma gwamnan jihar Gombe ba ne ba, kuɗin mu ne mu 'yan jihar Gombe. Duk wanda ya ɗauki anini a cikin kuɗin mu zai bayani a gaban Ubangiji ga yadda ya da shi. Saboda haka dama kuɗin namu ne na mu 'yan wannan jiha ɗin. Idan jihar Gombe ta tara kuɗin da za ta gina wa dukkan citizens na Gombe State, indigene na Gombe State, gidan kwana mallakarsa, babu wanda ya sai ce don me za ta yi haka. Idan jihar Gombe ta ce daga yau kada kowa ya ƙara ɗora abinci a gidansa, a koma yare yadda yake a Malaysia ko sun wurare, kowa ya zo restaurant ya ci abinci, gwamnati ta iya biya, akwai wanda zai ce don me yasa gwamnati ta yi haka? So yanzu ba ku yi wannan abin ba, kuna kuntatawa rayuwar mutane. Keke napep ɗin kuke ba su bashi, ku takura musu. Nawa ne kuɗin keken? Nawa ake samu a wuni? Sai wanda ya yi minista ɗan jihar, wanda ya gwamna shekara 8 ɗan jihar, wanda ya tabbatar da cewar duk damar da ya samu da inda ya kai a rayuwarsa, waɗannan mutanen su ne yake tutiya da su.
Ai suna maganar cewa kuɗaɗen jiha din ba za su isa a raba wa mutane kyauta ba, don haka in ana ba su tallafi taimakawa ne.
To yanzu gwamna bai da kuɗin da zai raba wa mutane kyauta ko? Sai aka samu sanata yana raba wa mutane kyauta. To na kamar ya rage gwamnatin aiki kenan.
To.
Tunda dai
Amma in ya raba kyauta kuma wa zai karɓi wancan tallafi na bashi din? Ai shine azancin da shi gwamna watakila da
mukarrabansa suke. Ko kai don me zaka amshi bashi bacin ga kyauta? Shi yasa na ce wannan baitul mali ce fa ta gwamnati. Gwamnati fa muta al'umma kenan. Su ne gwamnati. Kullum fa ina faɗin mutane fa akwai buƙatar su fahimci fa bauta muku fa ake yi. In an ce fa wannan shine shugaba ka, bawan ku kenan fa. Wanda kuka bawan ku kenan fa, wanda kuka ɗauke shi kuka zaɓe shi, ku dinga sanya shi yana wakiltan ku, ya mu kaza ya mu kaza.
An yi ma wani gwamna a Neja da ya kira kansa chief servant, wani Mu'azu Babangida Aliyu.
To kaga laifinsa?
Lalle haka ya ce shi babban bawa.
Babban bawa ne. Saboda haka ba shi bawan ku ne ku yan wannan jiha din. Kar ka ganka a cikin tsumma ko ka ganka a ƙauye ko ka ganka babu ilimi, wallahi wannan gwamnan bawan ka ne. Saboda haka ya zama dole in aka ce bawanka, abinda ake nufi wanda yake maka hidima kenan. Ko ba haka ba? Wanda yake maka, wanda yake hidimta maka. So daga baitul malin kuɗin jihar Gombe a hidimta wa al'umman Gombe State da shi.
Amma saboda Allah ba za a ce
kar a ajiye ko naira 10. Yanzu ni dan Kumo ne. Da Dankwambo zai tafi sai ya juya da mana da Social Development Institute wanda ake ce da ita SDI. Daga baya aka mai da ita CAPS ko Kumo. So daga baya kuma Dankwambo ya ƙoƙarin ya mai da ita University of Science and Technology. Da gwamnatin jihar Gombe ta zo,
wata gwamnati Inuwa Yahaya.
Sabuwa, sai ta ce me?
Ta soke wannan.
Ta ce ba za ta iya ɗaukar nauyin wannan jami'a ba.
Ba ita kaɗai
ba ta da kuɗin, excuse me, ba ta da kuɗin da za ta iya ɗaukan wannan. To yau a can ta kasa ɗaukar nauyin jami'a, keke napep kuma da taki shi ma ba za ta iya siya ba. Kuma da aka yaudare mu Aka ce da mu za a je a buɗe mana Manto. Manto ɗin nan, ina tunanin tuna ɗan kankani na san sanda ake producing Manto a garinmu. Me aka yi? Babu abin da aka yi. Me aka yi a Kumo University of Science and Technology? Babu abin da aka yi. Kuma idan gwamnati Allah zai titse ta, na yi imani da Allah da ya halicce ni, an kashe abin da ya kamata a ce an iya riƙe wannan jami'ar tamu ta Kumo daga sanda aka amshi wannan gwamnatin shekara 4. Wataƙila ma a ɗan ƙadamin sanda za a zaɓi gwamnan nan, sai a spending irin wannan amountin wanda ya kamata a ce yanzu da ɗalibai. Wallahi ka san Allah, ka ga sare-saren da ake a Kumo, kashe-kashen da ake a Kumo, abubuwan da ake a Kumo na daba da sauransu, waye suke yi? Ba matasa suke yi ba?
Matasa ne.
Ok, so yanzu kuma matasan, abin da zai baka mamaki fa, na zaka dinga interview din su, wancan ya je secondary school, wani yana da NCE, akwai yaran da suna da certificate na degree. Ni ina ganin su, na san su. Akwai yaran da su ina ba su shawarwari da dama, wadda dukkan waɗannan fa za su sami gurbin ayyukansu a wannan makarantar.
Da a ce tana
Da tana aiki. Idan leburanci ne, in ka canza mana Manto da jami'a, tunda an ce ga university na Kashere a karamar hukumar Akko, ai leburanci za a ɗauka ko? To duk yaron da ɗauki adda a Kumo ya samu sana'a kenan. Zai je inda ake markaɗa wannan tumatir ɗin ya aiki, a biya shi albashi, ya aure, ya gina gida, ya rayu ba tare da ya ta'addanci
So ku ba ku yarda da wancan falsafa ta Gara Gombe da yake kawo?
Shi yasa na gaya maka sunansa fa kenan, Gara Gombe, in ji ni Sani Muhammad Kumo. A tambayi Hausawan sassan jihohi.
Eh, su fassara.
Yawa za su fassara a kai.
Gara.
Saboda haka ban ga laifin maganansa ba.
In aka kwatanta da sunansa.
In aka kwatanta da sunansa.
Mu je ga majalisa ta 10 a gurguje saboda lokaci na hararan mu. Duk wannan dambarwa da ake ta neman shugabancin majalisa ta 10, ba a ji ɗuriyar shi distinguished senator Danjuma Goje ba a cikin wannan takara. Me ya faru?
Wato kasan wato jin ɗuriya kala biyu ne.
To ba a je yana neman shugabancin majalisa ba, kuma wannan shine karo na huɗu kenan ko na uku?
To ai kasan babba dai babba ne. Sannan kuma akwai kyakkyawar alaƙa sosai a tsakanin, na gaya maka, distinguished senator da shugaban ƙasa na yanzu da kuma mataimakinsa. Saboda haka akwai lokacin da ɗan siyasa yana daina nema wa kansa, sai dai ya koma nema wa yankinsa ko kuma ƙasarsa. Domin idan ka tsallake daga representing two local governments, sai a koma public service. Duka a cikin wannan aikin ake yin shi. Kar mutane su ɗauka cewar wai a'a, idan aka ce ai kai ɗan majalisa ne da kake wakiltan ko sanata da kake wakiltan ƙananan hukumomi biyu, a ce wai sauran ayyukan ka ba zai shafi sauran ƙasan baki ɗaya ba. Ka san ai yana shafan ƙasan baki ɗaya idan an zo wannan wuri ɗin. To saboda haka duka kullum idan kana tare da shi a cikin an zauna a can, an tashi a nan, an zauna a can, an tashi a nan, duka akan me? Akan yadda za a ƙulla waɗannan abubuwa su zamto ba su haifar da rashin fahimtuwa ba, ba su haifar da matsaloli a majalisar ba, domin ta yi aiki mai kyau a tare da sabuwar gwamnati. Kwatankwacin misali da zan baka da abin da ya faru a wancan karon na baya da ya wuce, a lokacin da Bukola Saraki ke shugaban majalisar dattijai da Yakubu Dogara a majalisar wakilan Najeriya. Kaga irin yadda suka ya faru da irin takun saƙar da aka yi, har suka haɗa red chamber da green chamber a wuri guda, suka ƙirga condition ɗin tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wannan lokacin. Kuma mun san zuciyar gwamnatin ita ce wannan wato majalisa ɗin. Saboda haka aikin da distinguished senator yake yi, wadda ina tabbatar maka abin da nake faɗi, shugaban ƙasa ya sani, mataimakin shugaban ƙasa ya sani.
Yanzu kishin ƙasa ne da kishin jam'iyya ya hana shi fitowa ya yi ta fito na fito da jam'iyya? Tunda na ga Betara ai daga jihar Borno, shi ma yana neman.
Betara duka ai dokar ƙasa ta ba shi dama ya nema, ko da mataimakin shugaban ƙasa ya zo daga kaza da sauransu, menene, duka ai akwai daman haka ya nema din. Kuma akwai lokacin da ai distinguished senator ya nema, in baka manta ba, a wancan zangon na baya. In baka manta ba, ya nema a wannan lokaci.
A 2019, majalisa ta tara ɗin.
Ta tara. Saboda haka kaga ya nema wannan lokacin. Wannan kuma lokaci ne wanda na gaya maka da cewa wanda ake da bukatan akwai abubuwa da dama wanda ya kamata, matuƙar ba su samu haɗin kai sun zauna sun saita su ba, abin zai zo daga baya Samar da matsala a cikin rayuwar al'ummar wato yankinmu na arewacin Najeriya.
Na'am, to Alhaji Sani, mu koma a gurguje mu duba batun kalaman sabon shugaban ƙasa da ya yi ajiya na batun janye tallafin man fetur. Na san kana da ido akan abin da ya shafi wannan tallafi da hada-hadar man fetur. Wani alfanu ne sau da yawa da yanzu 'yan Najeriya suna ta ana tabbatutuwa akan wannan magana janye tallafi, amma cikin kalma ɗaya.
Wato da zan samu dogon lokaci da zan gaya wa mutane me ake nufi da tallafi sosai, sannan kuma su waye suke zama beneficiaries a tallafi. Amma dai a gurguje, ba ina goyon bayan cire tallafi din ba ne ba, amma cire tallafi bai daga cikin matsala a wurin 'yan Najeriya.
cire tallafin Ana magana cewa an janye tallafin nan.
Amma Inda sun san abin da na sani, na dan motsa maka baya kaɗan, ana a lokacin shugaban da ya gabata, a zangon Buhari na farko, ya samu ana sai da kananzir ₦50 ne wa 'yan ƙasa a matsayin tallafi. Amma da za ka zagaye filling station ɗin garin da kake guda 100, babu wani filling station guda ɗaya da zai siyar maka wannan kananzir ɗin ₦50 kamar da gwamnati take bashi.
Eh, haka ne.
Sannan kuma 'yan bumburutu ake kawowa a gidajen man da gwamnati mallakan gwamnati.
Cikin dare a saida musu.
Wallahi ba cikin dare ake saida musu ba.
Da rana tsaka.
Da rana tsaka, ido na ganin ido, sai dai kai ka fito ka saya ₦700 a lokacin a wurin 'yan bumburutu, a lokacin da ƙasar ka take ba da wannan tallafin da komai akan ana so ka same sauƙi ₦50. Kuma inda za ka tambayi mutane waye yake zuwa ya samu ya saya ₦50, idan ni sani na ce da kai ina da daman zuwa NNPC a Kano in siya 50, to akwai sama da mutum miliyan wanda bai su iya su je wannan wurin a sayar musu ₦50 ba.
Haka ne.
Wannan wasu mutane ne ɗaiɗaiku kawai suke zama beneficiaries a wannan kuɗin.
Suke amfana.
A kan truck guda ɗaya wanda ke ɗauke da quantity 40,000 liters, sai a samu almost naira miliyan 4 tun a wancan lokacin.
Ba ma yanzu ba.
Ba yanzu ba, kuma mutum guda ɗaya ne fa zai yi kwana da wannan abin. Sannan aka koma a the same thing, haka ake yi akan AGO din, haka ake akan fetur. Duka abin da ake yi, fetur din ba wadata yake yi ba. Kuma sannan gwamnati fa ta biya ta wannan subsidy da kake gani, shine fa ya ƙarfafa dukkan waɗannan manya-manyan marketers da yau ake jin sunansu a Najeriya da suka zama abin da suka zama. Ba da shigo da fito ɗin mai ba, da kuɗin da gwamnati take biya a matsayin kuɗin tallafi. Kamfani guda ɗaya da za a faɗa maka amountin kuɗin da za a biya shi a kuɗin tallafi. Akwai abubuwa da dama wadda idan da zan buɗe maka shi in yi maka jawabi, na yi imani da Allah sai mutanen ƙasar nan sun yi Allah wadai, sun tsitsine wa mutane da dama waɗanda suka zama wani abu a cikin wannan harkar. Ya wuce dukkan yadda mutane suke zato.
To amma ana maganar idan aka janye tallafin nan baki ɗaya, sai litan nan fa ya kai wajen ₦700. Ta ina talaka zai rayu? Kuma wani lokaci kayan masarufi masu kan jingina da farashin man su masu daga sama.
Ka san fetur bai daga cikin abin da yake ba fa kada Asiwaju fa nake ba fa.
Eh, na.
To.
Bismillah.
Bai daga cikin abin da yake kai safara din, wato kaiwa da kawa na kayan abinci. Kuma yanzu da nake magana da kai, na san ana sai da AGO kimanin ₦600 da wani abu a kasuwa. Kuma shekara ɗaya da rabi da ya wuce a baya ana sayarwa ₦180, ni ina saidawa ₦200. Before you know, sai da aka koma ana siyan sa ₦900,000, 900 da wani abu a wudin shekara ɗaya.
Gas kenan.
Gas kenan. Buhari ne ya kawo wannan ne a lokacin? Waye ne ya kawo shi? Sa na ce ma akwai irin waɗanda inda zaka dinga mentioning abubuwan da ake yi din.
To waye kawo?
Yi yan kasuwa ne su suke contributing din wannan bala'in da kaga ake shiga.
'Yan kasuwa
Wannan hirar da kake yi da ni, Sani Muhammad Kumo, na so an gaya maka cewa shine daga cikin manyan marketers in arewa waɗanda duk duniya ta san su a 'yan mai. In Allah ya sa sun ga wannan program ɗin da muke yi, sun san wannan yaron abin da yake faɗi gaskiya ne, kuma sun san ni. Saboda haka ba zan yi ƙarya ba. Kuma ni ma a cikin wannan tun na rarrafe a wannan kasuwan nake ciki har na tasa har zuwa yau da nake rayuwa. Saboda haka da in zan baka tarihin wane, sai in ce na san shi ba shi da mota ko guda ɗaya misali. Yanzu kuma na san shi yana da gidan mai guda 100 kaza. Amma ta wani hanya ya same shi? Ta.
Subsidy. Amma kai kuma fa da kake talaka a cikin gari bai sani ba. Na sha jin irin wannan, sai a buga mun waya, mai yayi tsada, sai mutum ya buga ma yanzu abokina kwanan kuwa da samun kuɗi.
To wannan dai na fahimci kamar abu ne wanda yake Eh, na'am.
Shi ita ma siyasa ce.
To.
Ita ma siyasa ce irin ta 'yan kasuwa ya gani.
Me ake ganin zai faru ko zai sauya daga mulkin tsohon shugaban kasa Buhari da ya shekara 8 da kuma yanzu da shi Asiwaju Tinubu ya kama mulki?
Ka san ni wato asali na irin waɗanda ake gaya wa 'yan Buhari aƙida ɗin nan ne.
To.
Yauwa, saboda ni masoyin Shugaba Muhammadu Buhari ne, kuma na yi ta rubutu a shafukan jaridu da yawa a dalilinsa, amma ban taɓa amsa gayyata ko ƙungiya guda ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke tallatan shi ba.
Buhari ne.
Da A ba ai ba kuɗi nake nema ba.
Ba ka cikin su?
Ni kawai na fahimce shi.
Ra'ayinsa kawai kake.
Yawwa, na fahimce shi, kuma na yi ne a lokacin saboda mahangar inda muka fito, ga hukumar Boko Haram, ga abubuwan da yake faruwa da sauransu. So ina ganin cewar in fa an samu matsala, ko da ni ba a nan wurin nake da zama ba, ko ba a garin mu nake ba, ba fa na bukatan garin na ya tashi.
Haka ne.
Ko da fa na tsira kenan ni ko so ba na bukatan fa a rasa wannan yanki din. Kuma abin da ya fito daga yankin arewa maso gabas, kasancewar ana tafiya ya fara shigo mu, har ma ya shigo mu har jihar mu da sauransu.
Ya shigo sosai.
So ina son su tsakanina da Allah ne, ba na so ya san ni, ba na so wani ya kai ni wajen kuɗi. Su yasa sai su tura mun sako a email, ka zo wuri kaza za a yi mutu, ko sau ɗaya ban taɓa zaton din ba.
Baka taɓa zuwa ba. Amma yanzu kafin saukarsa ka dawo daga rakiyarsa ko?
Ci gaba.
Dan na ga mutane da yawa suna cewa ya
Shi yasa na ce maka ni dan aƙidar Buhari ne. Buhari dan adam ne, ajizi ne, zai iya yin daidai, zai iya yin akasin haka. Akwai inda ya daidai, muna fatan Ubangiji ya bayyana da daidansa wa al'ummar Najeriya su gani su tabbatar da cewa ga abin da ya yi. Kuma inda ya kuskure, muna fatan ta ɓangare na, kamar na ga masu rubuce-rubuce da sharhi a Facebook wanda rubuta ni kan wallahi ba zan yafe ba ni kaza.
Haka,
To ina so in gaya mutane cewa su fahimci tasirin yafiya din shi kansa.
Kai ka yafe kenan?
Kwarai da gaske.
To.
Domin ni ma ina so Allah ya yafe ni. Wannan dalilin yasa ni ma in an yi min laifi, an saba min, sai in ce na yafe, domin saboda me? Ni ma ina neman yafiya a wurin Ubangiji ta'ala.
To wasu na ganin ko wannan
Saboda haka, ita kuma wannan sabuwar gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ni dai Sani Muhammad Kumo dan Najeriya ne, ba ni da wata ƙasa sai Najeriya, kuma ba na buƙatar tashin hankali da ta'addanci a ƙasata. Kuma na fi son ƙasata ta zauna lafiya, mu dinga kai kawo a wuraren da muka saba zuwa da sauransu da abubuwa da komai. Duk da 'yan siyasa suna ba da gudunmuwa da yawa wajen lalata wasu abubuwa dangane da wato zaman lafiyan al'umma, da aka ji suna cece kuce a tsakaninsu a jihohi da dama ana yin irin wannan akan ta'addanci. Saboda haka abin da muka fi buƙata yanzu dai ga wato Kashim Shettima ya fito daga Arewa maso gabashin Najeriya, inda nan ne aka fara asasa ta'addanci a yankinmu na arewa maso gabas. Saboda haka kuma dama yana gwamna ake yin wannan abin, kuma sai mu ga yanzu kaga likafar ta Ta ci gaba.
Ta ci gaba.
Akwai bukatan a ce Allah ya taimake mu, taimakon Ubangiji muke nema, mun san ba iya wa dan adam ba ne.
A ce an gama da matsala.
Amma a ce an gama da wannan ɓangare din, ba mu kuma jin wannan ɗuriya na wato Boko Haramun ba. Wannan muna fatan haka. Sannan kuma idan an ce shugaba, ni zan kasance daga cikin mutanen da suka fi zama mafi alkhairi daga cikin al'umma, domin ni musulmi ne. So ina bin koyarwan addini na da kuma koyarwan Manzo sallallahu alaihi wasallam cewar ku kasance masu yi wa shugabannin ku addu'a, domin idan kun yi musu addu'a tana iya yiwuwa idan za su kauce, addu'an ku ya maida su.
Sallam.
Idan ya maida su kuma sai su amfana da ku. Idan kun tsine musu sai su lalace, in sun lalace kuma sai bala'in ya dawo kanku.
Gaskiya ne.
To ni ko da ba Asiwaju ba ne, ina yi musu fatan alkhairi, ina fatan Ubangiji ya riko da hannayensa ya dora shi akan daidai, ya ba shi ikon kuma kulawa da wannan ƙasa ta mu Najeriya.
Allahumma amin. To Allahumma amin. Wannan kenan ya kawo mu ƙarshen wannan tattaunawa. Muna godiya da wannan gudumawa da ka babu Madalla.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu daga farko har ƙarshe, kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance. Kamar yadda Bahaushe kan ce, laifin daɗi karewa, mun koro bayanin kuma lokacin ya mana halinsa. Da fatan kun nishaɗantu, kun ilmantu, kun kuma faɗakatu ta waɗansu ɓangarori da wannan tattaunawa da muka yi da shi wannan matashin ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Sani Muhammad Kumo.
To a madadin shi bakon da kuma ma'aikatan, musamman Suleiman Hassan da ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Masalam.